Shi kaɗan tilonsa wanda ba shi da bakin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne, tsira da aminci da albarka su tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaku da sabansa mujahidai gwarzaza da duk wanda suka bi hanyarsu da shiriya har zuwa ran tashin alƙiyama. Baya ka ina muku gaisuwan tarihin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah da ya ƙara ƙara fuskokinmu a masallacin albarka, masallacin marigayi Allah Sufiyanu Bagi, Allah jikansa, wanda ke nan santa da ake kiranta da Asmik a wannan anguwa mai albarka, anguwan Bukan Ari Lafiya, jihar Nasarawa. Ba nan komai ba face domin da'awa, ba nan komai ba face domin ta'alim da muka saba a cikin wannan littafi mai suna Al-Aqida. In ka so ka ce tauhidi, kamar tun farko mun bayanin bambancin al-aqida da tauhidi, wanda yawanci ake ɗaukan su ma'ana iri ɗaya. Al-aqida ko ka ce at-tauhid. Sati da ya wuce mun kakare akan ɗaya daga cikin ukun abin da dole ne ka san su kafin ka zamanto mai cikakken sani ga Allah. Kuma suka ce ba za ka san Allah ba dole sai ka san abu guda uku, wanda su ne tauhidin rububiyya, tauhidin ƙaryata Allah da ayyukansa, tauhidul uluhiyya, tauhidin ƙaryata Allah da bauta, wanda shi muka gama sati da ya wuce. Yau kuma za mu shiga na ukun, shine tauhidul asma'i was sifat, tauhidin ƙaryata Allah da sunayensa da sifofinsa. Kamar da Malik ya cewa salisan, na uku, tauhidul asma, ƙaryata Allah da sunaye, wasifat da siffofi. Ta'rifuhu, ma'anansa, wato definition. Malik ya ce huwa al-i'tiqadul jazim, shine tabbatar da ƙudircewa, ƙudircewa bi anna Allah, ko ce tabbataccen ƙudircewa, al-i'tiqadul jazim bi anna Allah, ka ƙudurta a ranka cewa lallai Allah azza wa jalla mabuwayi mai ɗaukaka, muttasifun, ya siffantu, bi jami'i sifatil kamal, da dukkan wata dangin siffofi na kamala, wa munazzahun, kuma ya nisanta, ya kuɓuta, an jami'i sifatin naqasi, daga dukkan wani dangi na siffofin naƙasa. Wal imanu bi kulli ma wasafa Allah bihi nafsa, da kuma imani da duk abin da Allah ya siffanta kansa da su, aw wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manzan sai siffanta shi da su, dole ka ƙudurta a ranka alal haƙiƙa, kuma ya zamanto a kan tabbas, babu shakka, min ghairi tamthil, ba tare da ka ringa masalta shi na naka fahimtan, na naka son zuciyar ba, kamar yadda manzansa ya sifata so da shi, kamar da Allah ma ya kansa da su, ba ka fahimce shi kamar da yake, min ghairi tamthil, ba tare da ka ringa kwatanta shi ba. Kamar da Allah ya ce cikin sifansa yana da hannu, yadullahi fawqa aydihim, To kai kawai kai da cewa yana da hannu, ya yake a shi ya sani. Kar ka kana ce hannun Allah yi kaman namu ne. No, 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 no. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo ce annan Allah duka dama ne. Sai ka tsaya kan haka, babu ƙarin gishiri, babu kwatantawa, eh? Wala ta'til, kuma babu inkari. Ka zo kana inkari ka ci kai wannan sifofin bai dace ga Allah ba, ya za a ce Allah ya da zati? Duk wannan kaga wasu gaga suna koran irin wannan. Kai kawai ka yarda da Allah cikin zatinsa, ka yarda da Allah cikin sifofinsa kamar yadda ya zuwa Qur'ani, kamar yadda kuma Allah ya siffanta. Wala tahrif, ko ba tare da kai wani canji na sunan ba, ka zo kana cancanzawa. Allah ya nuna cewa shi yana nan al'ashi, kai ka zo ka ce yana ko ina. Ka bar shi kamar yadda yake a ma'anarsa. Sauran fahimtan wannan Allahu wa rasuluhu a'lam. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki yake cewa, ko in ce ya ce laisa kamithlihi shay, Allah bai yi kama da komai ba. Kaji inji Allah, laisa kamithlihi shay, bai yi kama da komai ba. Amma fa wa huwa sami'ul basir, cikin sifofinsa Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Sai ka tafi da shi kamar yadda Allah ya kira kansa da shi. Sami' mai ji ne irin naka jin ne? A'a, ka koma baya. Shi siffan Allah da sunansa kammalalu ne, babu ajizanci, babu tawaya, babu kasawa. Ina ji, amma ji cikakke, ji kamalalle, wanda kai baka saka siffata shi ba. Kai naka jin kana ji, amma naka jin akwai tawaya. Domin yanzu wani ma a bayan can zai magana da hankali ba za ka ji shi ba. Kai wanda a kusa da kai ma zai magana ma da ɗan wansa, kai da kana kusa da su ma ba za ka ji shi ba. Albasir, Allah fa mai gani ne, gani irin naka ne? A nan ba ma gani me ke waje. To shi Allah ce la yakhfa ko alaihi ma fi samawati wa fil ardi, ba wani abin da ke koye masa, in ma samai ko kasai. Kamar yadda ya faɗa, ko mun inda abin yake, ko mun cikin dun inda yake, ko ina, ko a saman dutse, wanda ana samun mai haɗe ma kusan jirgi ma, jirgin ruwa ma. Bincike na cewa idan ka ɗauki wani dutse ka jefa ruwa, ko wani abu ya jira ruwa, to ƙarin yana jin tsawon kilomita 10. Kuma yana da wani irin sensor tare da shi da zai iya gane wannan abun ma da ya jira ɗin abinci ne, ko kuma wani ƙarfe ne, ko wani metal ne kawai, ko wani dutse ne waɗi, kafin mai kai hari. Tsawon 10 kilomita, tsawon 10 kilomita abu na dira zai shinshine shi da sensor ɗin shi. Abinci ne, abu mai jini zai zo ya haɗe shi, ko abu ne ma wanda kurin ƙarfe ne ko dutse ne. Wannan abin ya nisansa idan ya taso daga nisan 10 km zai iya sami abin. Duk wannan sensor ɗin zai nuna masa, in ma dai iya samun samar ya ba zai sani, balle ma ya zo ya ba mu kashe wahala. In ya sa abin ya dara ne gab zaki ruwa ne, bare ma ko mutum ne mai shiga ya wani kafin zuwa ma zai kauce. Kaga dabba kenan, kasan cewa kai kurin Allah ya ɗauke ka ne kurin ba na kuma ba domin kwakwalwanka yawa, baka fi su da komai ba. Akwai dabbobin da inji ne ba kai su ba, ko kama kafa su ba yi ba, in gani ne ko kama farcen su ba yi ba. Akwai dabbobin da masu dire ma su ga suna gani. Kai dai fa babu talla sai gani kana fada rami, kana tuntube, ko gani kana karo da bango, an ɗauke wuta kana ɗaki kana karo da bango, eh, na tocin nan, na kika je tocin nan, kana karo da bango. To so su ma idan an ɗauke wata ko in dare ma, to ma suna ganin waje. Eh, sun fi maganin wuri da dare ma akan rana.
To kaga wannan kasancewa lalle Allah ya fita kai ne kawai saboda kokolin Allah ya baka. In kafi ne kuma ka je ka neme da zaki mana. Kai ko karen nan kare lafiyayye ba ka fara da shi ba, wallahi sai ka sheka. Amma ka gani da kake control ɗin shi. Zaki baka ga ɗan adam zai control ɗin ka ga sashi a keji. Ka kai sashi mai dama yana mai da shi kamar bawon sama a gida. Zaki ana tunanin su ka gani in iya gida ka ga bai cin kowa. Turawa suna wannan. Kaga mutum ga tare da zaki a gida suna yawo bai cin kowa. In ƙarfi ne kai ko wannan ma saniya ka kai ƙarfi ne. Amma kai ɗaya sai ka kama shi kamar zargi. Ka kai raƙumi ƙarfi. Yaro ƙarami ɗan shekara sai ga ya kama raƙumi na ja. To wallahi wannan ba ƙaramin ni'ima bace da Allah ya mana, mu kasance masu masa godiya ko da yaushe. To kai duk sifan ka fa kar ka kamanta shi fa da Allah. Ka bar shi yanda yake. Wa huwa sami', Allah mai ji ne, albasir mai gani ne. Wa qala ta'ala, kuma Allah yana cewa wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma babu gaskiya kuskure ne. Duk da akwai hadisin da ma manzo Allah ya ce Allah ya halicce mutum akan sifansa, an ba wai ana nufin wasu sifansa irin shi saka fa, a kamar da Allah mai ji ne mai gani ne, aka halicce mutum mai ji mai gani. Yau ba wasa kyawawa. Shi yasa wajibi ne akan dukkan musulmi ya san sunan Allah. Kamar yadda manzo ya cewa inna lillahi 99 isma. Lalle Allah yana da sunaye 99, mi'atan illa wahidan, 100 babu ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye ta zai shiga aljanna ko ma ya shiga aljanna. Duk da dai akwai saɓani game da fassarar wannan hadisi tana kan sahabbai tabi'ai, wanda wasu kan ce ana nufin wanda ya haddace ta kuma ya san ma'ananta, wanda wannan shine fahimtar Ibn Qayyim al-Jawziyya, kuma shi wannan kaulin ya karɓe ta ne a wajen Ibn Battal, wani magabaci ba malamin tauhidi. Ka haddace ta sannan kuma ka san ma'ananta. Za ga iya da kyau ka san ma'anan kowane suna. Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai. Wani rahama ne. Wasu na kusa ce sun Allah 90 ba ɗaya. A manzo fa ce Allah iya da suna ne 100 ba ɗaya fa. Eh, sorry, 99, 100 ba ɗaya. Ba wai duka su ba ne fa. Sunan Allah ko Qur'ani sun fi wanda idan ka da ce su, ka san ma'anan su, ka yaki da su, za ka shiga aljanna. Wani suna ne kuma duka kuma kyawawa ne, suna kuma masu daɗin faɗa ne. Saboda akwai ‘yan damfara, sai ka je sai su ce wasu suna wurin sunaye na musamman, sai ka ga fa ba su a wani sunayen. Lalle Manzo sallan ya ce Allah iya da wani suna ce mishi Ismul A'zam, mafi girman suna, wanda idan bawa ya roƙi Allah da shi, Allah zai amsa take. Amma hadisi ya mana nuni wana sunaye ne. Akwai hadisan da manzo ya ce a wani ayu guda biyu, wa ilahukum ilahun wahid, kuma abin bautanku shine abin bauta ɗaya. La ilaha illa huwa rahmanur rahim, ba wa abota gaskiya sai shi ar-rahman mai rahama, ar-rahim mai jin kai. Sai ce kuma da kuma miftahu Suratu Al-Imran, da kuma ayan farko wanda kuma shi na biyu a ruwayan Warsh, sorry, a ruwayan Hafs na Suratu Al-Imran. Ko Allah ke cewa Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kana mene? Al-hayyul qayyum. Sai kuma da baya kuma muka sake samu hadisai. Misali ya mana nuni ina da sami ismullahi al-azam, sai ce da samu a ayatul kursiyu a suratul baqara. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Al-hayyul qayyum ko rayayye kuma tsayayye, ka gani ya samu nan. Duk da dai suna sun kai guda nawa? Huɗu a ciki. Ƙarshen shi kuma miyala ya ce wa huwa al-aliyyul azim. Kaga na samu nawa? Guda huɗu. Amma kuma akwai mene? Akwai al-hayyul qayyum. Sai ce kuma da kuma farkon suratu Ali Imran, kashi ma alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kasuwa na nawa? Na biyu. Sai kuma akwai suratu Taha, suratu Taha aya ta 111 ko wa'alatul wujuhu lil hayyil qayyum. To kaga nan kaga malamai sun gama samu ina ne ake samu ne ismullahi al-azam. Kaga wannan kaga yana cewa shi ne ake nufi, shi aka fi bashi zato, shi aka fi karfafawa. Ismullahi al-azam shine al-hayyul qayyum. Amma sai kaga wasu nan fara sai su ce wai ai akwai wani ismullahi al-azam, babu wani sani. In ka tambaye su wa ya sani, ka so ka ci kafin a fita da kai sai an zo ma right way din, sai an zo ma right channel, daga nan kuma sai kuma a karkatar da kai. Eh lallai akwai ismul azam, sai ce maka eh ai ba iya sanin su sai wurin wali wani. Addini ya yarda da mene? Wali, ko akwai wali? Mu ma mu yarda da wali, domin Qur'ani ya tabbatar da akwai wali, amma kuma ya ba mu sharaɗin waye wali. Allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka imani kuma suke bin dokokin Allah. Ka gani yana cewa kai ni ke ita kowa zai zama to waye wali. Allazina amanu wa kanu yattaqun. To amma su suna cewa ai wali ba kowa ba ne, a wasu ne, wasu ne na musamman. Sun ɗauki walintaka ana zaɓa ne, wasu tsofi ne, wasu da ana musu malamai, su suke zama to waliyai, su aka ne a wurinsu. To a sa ma suna waliyan. To kaga dole wali in ya kawo magana sai mu compare and contrast da Qur'ani ko sai mu compare and contrast da sunna. Idan magana ya faɗa daidai da sunna ko daidai da nassi, kaga sai mu karɓa ko in bai daidai fa kaga muhallu shayi sai mu kullo da wani magana. Amma ce wali ne, to menene ismul azam din? Faɗa mana mu ji. Sai mun ji kun iyaka wani ya babban kaliyu, ya bazzakaliku, ya razzakaliyu, babban zaka suna mai wahala. Wallahi yawanci sunayen aljannu ne. Sai ka gani wajibi ne akan ka kaina ka je ka san ma'anan sunan Allah. Manzala bai baron sannan ya koya mana ga suna alkur'ani, malam suka cicciro su har zuwa 90, har zuwa 101, kuma duk sunaye ne masu saukin faɗa, suna da kuma kalmar larabci mai saukin faɗa: Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Amma da kaga jan ce wani za ka suna mai da wuyan faɗa, wallahi sai a mutan ka so goma, wallahi ba ka riƙe shi ba. Domin akwai wani ya taɓa bani, za ka suna aka sake, adda na rubuta su a takardar, daga bayan na sa takardar wuta. Iya da wuyan faɗa. To lallai duk wani suna da ka dace maka wani sunan Allah, ka ji shi mai wahalan faɗa, to lallai ba sunan Allah ba ne. Wannan kuɗin sunan shaidani ne. Ka ga rashin sanin sunan Allah, karke sai a zo a kautar da kai da sunan wai wani wali ne, kuma.
Kuma sai ya ce maka wai an bashi ne a mafarki. Eh, ai manzo Allah ya zo ya bashi a mafarki, ya ce mishi wannan shi ne ismul azam, a ringa addu'a da shi, sai ya zo ya tararrabawa. Kaga suna mai wahala karke aje a sa ka ka dawo kana bauta wa shaidan. Domin yanzu ka zo kana ibada kana ce ya babban kaliyu, ya ranza kaliyu, ya batta menene menene ka kira Allah da shi. Kai a halin kai ka tunanin kana kira Allah shi kuma ka kira sunan shaidan ne. Ka yanzu nan ka bauta wa Allah na ko shaidan, ka bauta wa shaidan ma kai baka sani ba cikin jahilci. Wanda kuma Allah ya cewa alam ahad ilaikum ya bani adama ko Allah ta'budu shaytan. Shin bayin alƙawari da ko ba? Shin ba muku gargaɗi ba ya ko bani adama cewa kar ku bauta wa shaytan, cewa kar ku bauta wa shaytan. Inna lakum aduwwun mubin. Domin shaytan a gare ku maƙiyi ne bayananne. Wane buduni, ku bauta min ni kadai. Haza siratun mustaqim. Wannan ita ce anya madaidaiciya, ita ce musulunci. Kisa wajibi ne fa jiya koyi tauhidi, wajibi ne fa jiya koyi fa aqida. Wallahi baka ba sai ka je ka tabata baka sani ba. In ji manzo Allah, ku tosaya wanda suke doron ƙasa, yarhamukum ma fi sama, wanda ke sama sai ya tosaya muku. Mala ya cewa arrahimuna ko sorry arrahman ko arrahmahu yarhamuhumur Rahman, masu tosayawa Allah zai tosaya musu. Manzo sallam ya ce ma wani, ya ce mishi kada khaslataini, kada sofi guda biyu, alhilmu, ka gani alhilmu daga kafa ko kawai da kai in mutum ya ma laifi, daga kayan sunan Allah alhalimu, forbearing one, mai daga kai, mai kawai da kai. Sannan kuma al'ana, ka da sifofi na mene yin abu da sannu sannu ba gaggawa. Maza Allah ya sifata wani sahabi da wannan sunan. Karanto kuma masani al'alim, ka je ka nemi ilimi, ko ba ka ba ne ka zama malami. Ka wannan siffan ɗan adam zai ɗaukawa. Akwai siffan da kuma Allah kuma bai ba ma kansa ba, kuma bai da kuma kai ka sifatu da shi ba. Kamar misali zalunci, siffan zalunci. Allah shi ba azzalimi ba ne, kamar da Allah ya tabbatar ayoyi da yawa. Wanda shine aka su mene al'adalu. Shi siffan Allah, Allah mai adalci ne, shi mai adalci ne. To kar ka zama to mai zalunci, kamar da ke cewa cikin hadisi kudusi ko ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lallai ni na haramta maka kaina zalunci, wa ja'altu bainakum muharrama, kuma na sanya muku ta abin haramci. Tace mene? Fala tazalamu, kada ku zalunci. Akwai kuma fa sufan na kuma shi fa no go area ne. Yawa, wani akwai red line, kai baka saka ɗauki sufan nan ba, kar ka kuma aikata wannan sufan irin almutakabbir. Allah ne isa ne, eh Allah mai tunkawo ne, eh Allah mai mulki ne, mai isa ne, mai nuna isa ne, mai nuna ya isa ya kai, almutakabbir. Kaga wannan kuma kai mutum kai girman kai, eh dan mutum kai sa cewa kai mai girman kai, eh almutakabbir, kai mai girman kai, mutakabbir. Amma Allah fa shi mene mai isa, wanda ya isa taka kowa. Kai kuma ka zama to almutakabbir, to Allah sai ma azaba. Yawa, ba mai nuna isa, ba mai jiji da kai ya nuna shafi kowa. Wani siffan Allah ne kawai mai iya wannan daman, Allah ne kawai mai wannan ikon, mai nuna gadara, wannan na Allah ne. Kana wani jiji da kai, ana wani girma kawai ka sarki, ka tafiya wai ka haka nan, an ma kada zaka ce na abinci, ba shi baka isa ba, ka ƙoshi, an yi masa ka je ka kama hanya bayan gida, ka je kai kashi ko fitsari. To ashe isan ka ashe da na ƙasa. Kana ma sarkin malam sali yanzu ma Ana karama kai ne domin wani an ga fadawa da wannan. Wallahi ba za ka tafi wani garin ba san da kai ba, wani sai ma bulala. Da ba ca sai ka zana fa, ai ba sani ba. Kai ko yanzu president na ƙasan nan yanzu ba zai tafi wani ƙasa ya je kun normal way kamar da kowa ke tafiya kun tafi kawai. Wani ma sai ya je zage shi bai sani ba. Ashe san an ga shi ne da fadanci da esco kafin da gane wannan shugaban ƙasa ne. So duk wani isanka akwai iyakanka, duk wani takamanka akwai abin kai, akwai wani make gabanka kan kai dubanka sun yi nasu Fir'auna, amma yana su mutuwa. Ah, to ashe tunda zaka mutu, ashe girman kai ba naka ba ne. Akwai wanda wallahi tallahi idan ka je ka ba su hannu ma sai su ce wai ka daina su. Wallahi ni na ga wallahi wani wallahi dattijon da ya girme shi ya ba shi hannu, ba shi hannu ba. A dole waya ga wani mai mulki. Dattijon ya girme shi ya ba shi hannu, ba shi hannu ba. Eh, wasu da zo a rusu na gashe su. A to kar ka mutu, eh, ka rayu araba da magani. To ashe duk isanka ashe ragage ne. Allah shine mutakabbir. Sannan kuma ba ka ɗauki kalmar sunan Allah Allah ka ba mu kanka ba, wannan na Allah ne kawai. Shi sa irin su ɗan anti da sa ci maka so Allah ɗin nan, wannan kurin ayi a musulunci kurin makurin sun kafirta. Su ɗan anti ittifaqan me ya sa Fir'auna ya kafirta? Ya ce shi Allah ne, ya ce ana rabbukumul a'la, kuma ka ba ne kai ka ce kai musulmi kuma ka ce kai Allah, to me ba mace ka da Fir'auna? Babu ne sa shi ka ni alaka ba, ya ce shi Allah, ka ce kai Allah. Bal mana su mafi muni masu ce wai kowa Allah. Kar su shi ya ce shi Allah, wannan kuma ya ce wai kowa Allah. Ko Allah fa wato mana a ta alade Allah, wala billah, kare ma Allah. Wannan nasu mafi muni kuma su musulmi. Wallahi su Fir'auna sun fi sauƙi, suna marudu sun fi sauƙi. Su ce su Allah ne kawai, su karkansu, ko kun kuce wai kowa Allah. Su kiristoci me yasa suka kafirta? Ba kuma ne fa sun ma Allah da ko sun ce Annabi Isa dan Allah, ko sun ce kuma shi Allah. To wannan fa kaga fa annabin Allah ne fa suka ce mishi Allah, ko suka ce dan Allah suka kafirta. To na kuma ga wanda kuma shi wani mutum ne cin shi wai Allah. Sun ce Annabi Isa annabin Allah wanda ya cikin fiyan halitta na duniya, manzo ɗaya daga cikin ulul azm, sun ce mashi dan Allah. Dalilin aka nan takar samawati wal ardu ko takar samawati ayati ko wal ardu ayati fadanna ko sama da kasai ya kusa ma ya girgiza, sama ta tsage, duwatsu su ruguje. To me dalili? An da'au lirrahmani walada. Sun ce Allah ya da ɗa. Laifin su kenan fa. Sai kai kuma ka zo kuma wani mutum da wani ba tabbatar ba ka ce wali, ka ce mishi wai Allah, wanda ya tuwo su ma wai kuma kowa Allah. Don Allah da su da wayannan waye fi sauƙi? Da kiristoci da su masu cewa kowa Allah, da su ɗauki wani mutum cewa Allah, waye fi sauƙi a wurin Allah? Ai ba a fili yake. Allah shirye su. To Allah yana cewa iya da sunaye mafi kyawawa, fad'uhu biha, ku roƙe su da wannan sunayen. Wadra zina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da wanda suke ilhadi game da sunan Allah, suke ƙoƙarin canzawa ko suna tarifi, suna fasara shi na son zuciyarsu, ku rabu da su, in ji Allah. In fa wasu fa sayajzauna ma kanu ya'malun, da musu sakamako na aiki na suke aikatawa. Malam ci gaba da cewa alfarqu baina ma'ani sifatillahi ta'ala wa kaifiyatiha, bambanci Tsakanin ma'anoni, ko ce tsakanin ma'anin sifofin Allah da kuma yadda take. Ma'ani sifatin lahi ta'ala, ma'anan siffofin Allah Maɗaukaki, ma'lumatun lana, sananne ne a wurinmu. Li'anna Allah khatabana, domin Allah ya riga ya zance da mu bilisani arabiyyin mubin, da harshen larabci mai girma mabayyani. Wa marana bi tadabburin, kuma ya sake mana umarni da mu yi tadabbur, mu pondering, mu think, wa fahmi kitabihi, da kuma fahimtar littafin wato alqur'ani, allazi fi sifatihi, wanda cikin sakwai sifofinsa. Kamar da ya muka za ga sifofin Allah, Allah ya riga ya kawo su cikin mene? Cikin alqur'ani. Musamman ɗari ba ɗayan na duka suna cikin yayina alqur'ani. Faqala ta'ala, ga hujjan da Allah ya ce mu je mu nemi su a Qur'ani, mu yi tadabburi. Malamai sun yi tadabburi suka tsakuro sofin Allah. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne wanda mun sauko da shi zuwa gare ka, mubarakun, littafi ne mai albarka. Wato me kenan? Alqur'ani. Allah ya ce mun sauko da alqur'ani ne ladabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi, su yi research, su pondering, su nisan tunani game da ayoyin Allah a cikin Alkur'ani. Wala tazakkara ulul albab, kuma mabota an kula su wa'azantu, su shiryu. Malai ya ci gaba da ce wa in kunna naqta'u, in ma za mu kurin yanke hukunci game da sifofin Allah da sunayensa, bi annaha laysat, sai kurin mu ce wani sunan Allah ɗin nan da sifofin sannan laysat mithlu sifat makhluqin, ba ta yi daidai da sifofin halittu ba. Yawa, ma'ana in za ka yi wani ƙarin gishiri ma, in za ka yi wani bayani ma game da sunayen Allah da sifofinsa, inda kar ka wuce gura yi da kurin ka ce kurin ba ka kamanta shi da na halittu ba. Ya yake shi ya sanya suke. Yawa, kuma shi ya sa adadinsu, kamar da ko wannan littafin nan, me sunan shi nan ma, ko alƙaidi ko da suna cewa su balla wai guda 20, ko za ga wai alwujudu, ko albaqa'u, alqidamu, almukhalafatu lil hawadisi, ya ko su guda 20 nan, wai shi su falla. Su falla ma Allah kada san yawan su. Ko Qur'ani su fi 200, ko Qur'ani sun fi 200, ko alqur'ani. So wani kuskure ne da yin kuskure na sa ta koyar mana shi islamiyya. Yau sun ba Allah su 200, kuma Allah kaɗai san adadin su. Ina fata ana ganewa. Wa amma kayfiyat sifatillahi ta'ala, to yanzu za mu bayani mu san ya za a yi a kamanta su, zai ji ko ba zai ji ba. To malai ya ce wa amma kayfiyat sifatillahi ta'ala, amma yanayin da sifan Allah maɗaukaki fa suke, fala na'lamuha, mu fa ba mu san su ba, ba mu san ya suke ba. Allah mai ji ne, ba mu san ya jin yake ba, mai gani ne, ba san ya gani yake ba, yana da kafa, sorry, yana da hannu, ba san ya hannun yake ba. Eh, ina fa ana ganewa. Kama qala al-imam Malik, kamar yadda Imam Malik yake cewa, ko ya ce rahimahullah, Allah ya mishi rahama. Lamma su'ila, lokacin da aka tambaye Imam Malik an kaifiyatul istiwa, ta yaya ne Allah yake daidaita al'arshi, kamar yake cewa ar-rahmanu ala al'arshi istawa, ta yaya ne Allah yake daidaita kan al'arshi, da aka tambaye shi ta yaya? To ku ji amsa Imam Malik ya bayar.
Qal Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'lum, daidaituwan Allah ala arshi wannan sananne ne, Allah ya mana mun sani. Allah ya mana ya ce mene? Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ko istiwa din shi inda yake mun sani, Allah ce ya daidaita ala arshi, mun sani ma'lum. Wa sanar mu? Allah. Aina? Alqur'ani. Eh, sai ce mene? Wal kayfu majhul. Yaya ne ya tsayan, yaya ne ya daidaita? Majhul, wannan ba mu sani ba, ba mu sani ba. Kamar ƴan al-ash'ariyun su daga suna ce wai ma'anar shi istaula, ma'ana ya zo na kan al'arshi. Wannan gaskiya saba mu sunna. Sa ce su ƴan sunna, wannan gaskiya nan sun saba mu sunna. Eh, wal kayf majhul, ba mu sani ba. Allah bai mana bayani ya ne daidaita ba. A ya zuwa kan kujerar shi ne ko kuma ganin sautin shi ne, ba mu sani ba. Mun san diya da al'arshi ya yake, ba mu sani ba. Ya ce ya da kujera ko tana ga sautin kursiyu ma a kursiyu ko ba mu sani ba. Kujerar shi irin kujerar na ne yake zama, a ko irin kujerar sakin lafiya ne, a ko irin kujerar Tinubu ne, ba mu sani ba. Daidaituwan ma ba mu sani ba. A tsaye ne ba mu sani ba, a zune ne ba mu sani ba, a kwance ne ba mu sani ba. Wal kaifu majhul. Manzala ma bai mana bayani ba, shi ma ya bar magana inda yake. Ba ga hadisi ne manzala ya kamanta ba. Sai ce mene? Wal imani bihi wajib. Imani da aka din wajibi ne. Imani da cewa Allah ya daidaita al'arshi wajibi ne. Iya cikin rukunin imani, duk abin da Allah da manzon ya faɗa ka yarda da shi, ba shakka wajibi ne. In ka ce baka yarda da shi ba, to ka zamanto aka san haka. Sai ce mene? Wasu'alu anhu bid'a. Kaji ba ce tambaya game da Allah ya yake, ya yi daidaita, yana ji kamar yaya, yana gani kamar yaya, iya da hannu, ya hannun yake, eh? Wannan duka ya ce bid'a ne tambayan. Imam Malik ya ce irin tambayan nan sunan shi mene? Bid'a ne wa ba'da. Ina fata kuna ganewa. Kamar da hadisi ya tabbata Allah ma ci ya da kaba ko? Ko? Na man adal waliyan faqad azatu bil harb. Ya kama yake shi ya sani. Ina fata kuna ganewa. Fal istiwa'u ma'lumul ma'ana. Mala ya ce daidaituwan Allah arshi wannan ma'anansa sananne ne. Wal ulu fawqa al arsh, an san shi yana saman al arshi. Wal ittifa' alai kuma yana nan can kololuwa sama. Wa ma kayfiyatu, amma ya yake fa majhula, wannan ba mu san shi ba, ya zamanto boyayye. Wa su'alu anha bid'a, tambayi irin wannan fa bid'a ne. Komai Allah kunin kai kunin ka yadda kawai, ba ruwanka yaya ya kaza ya kaza, in dai game da Allah ne ka bar shi inda yake. Sai mala ya ce salamiti nawa? Salamiti nawa? To mun tsaya gaba ne. Mala ya ce lokaci yayi? To saboda tunda lokaci yayi insha Allah da mu tsaya kan wannan gaba. In mun zo sati mai zuwa za mu ci gaba inda muka tsaya. In akwai mai tambaya ɗaya ko biyu sai ya yi don mu amsa insha Allah sati mai zuwa sai mu ci gaba inda muka tsaya. Eh. Amin, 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 amin. Amin, amin.
Wasu malamai na saurare su suna Gaskiya sauraron wasu malamai wanda suke kawo aya na wanda Allah subhanahu wa ta'ala kuma an tambaye jahannama, jahannama in talati wa taqula.
Na'am? Hal min mazid.
Sai wasu malamai suka ce Allah yana da kafa.
Sa kafa shi shi ne
Eh, ba ga ba na ce mu ai yawa kaga wannan hujja ne ma yi. Yawa ai duk hadisi ne ai. Ai ko hadisi na mana man adali waliyan faqad azantu bil harb, da maza Allah ya cewa Allah ya ce idan mutum ya zamanto bawansa yana kulawa da ibada na farilla, in ya cika bai daina ba, yana hada da nafiloli, zai kasance wali, har ya zamanto jin shi da yake ji, ganinsa da yake gani, hannunsa da yake damka, sai ce kafansa da yake tafiya. Kaga nan Allah ya nuna cewa yana da kafa kenan. Zai da wajojin nan. Eh, dama yi. To amma matsalan ya kafan yake majhul ne. Eh, manzo Allah ya tabbatar da Allah ya da kafa ya yake, wannan Allah ya ma kan sani. Dan manzo Allah ma bai kamanta shi ba. Yawa. Irin naka ne, irin nawa ne, irin na Allah wala.
Ina imani mai imani wanda ya yarda da Allah kuma ya imani da shi a zuciya, amma kuma a wayannan sufofi na Allah sai ga kuma wani lokaci yana irin wasu haka.
Eh.
Duk da cewa dai shi ya yi imani kuma yana bin wayannan ƙa'idoji, amma sai ga yana ɗan wasu ko shi.
Eh. Eh.
A ba shakka ba ne.
Waswasi.
Wannan shi ne sufan Allah wannan. Amma shi irin ba wai shi kan ko ba wannan ba.
Eh. Eh. Wannan ko wani sahabi ma da taba jin manzo Allah irin wannan tambayan. Yace wallahi o sai ya ji waswasi na wani abu da ya shafi Allah. Ya zai yi ne? Manzo Allah ya ce iya zuwa maka sai ka ce a'udhu billahi. Sai kuma ka dinga yaƙi da zuciyanka ƙoƙarin manta da wannan abu. Shedan ne ce ba kowa ba ne ke kanku za su na face shedan. Hadisi ya inganta a Tirmizi.
Amma imani mutum na
Yawan tunanin. Eh, kurin in ya fara zama ka sai ce ai ba kai ai wannan abun fa kusan kowa na yi fa. Eh, kusan kowa lokaci na yi. To iya zuwa kun sai ka ce a'udhu billahi. Eh, maza Allah ya ba mu sai ya ce sai ka ce a'udhu billahi. Kuma sai ƙoƙarin dinga nisar da tunanin game da irin wannan tunanin. Allah ya zo zai yayi maka ka bar irin wannan waswasi.
Malam, wanda suke tawili
Daga sai magana addini fa malam shi abu ne na conviction, don wani abu gaskiya hankalinka bai kai ya gane ba. Sa shi amma addini kurin is a matter of belief kawai. In ka ce ka komai sai ka gane ne, to zaka bar musulunci. Zaka bar musulunci. Eh, domin hankalinka ne bai kai ka gane ba, dama ka ga ba gane. Wa alaikum salam, ina jin ka.
Wanda suke tawili da shi, malam.
Wanda suke
Tawili da shi, tawili.
To gaskiya magana kaya akwai za a ce da sun aikata manyan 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 laifuka, amma dai ba su ta musulunci ba. Kamar wayannan ƴan ƙungiyar nan mabiya al-ash'ariyun ake kira su ƴan ash'ariya ɗin nan, ash'ariya, eh, ƴan ash'ariya su za gan su ga su Ahlus sunna ne, amma suna ma wasu sunan Allah tawili, za ga suna ɗan iya fasara shi. Kamar da Allah ke cewa Ar-Rahmanu al-arshi sawa ɗin, sai suka ce ma'anar shi istawla. Eh, kamar irin su Aliyu Asabuni shi ma za gani a cikin tafsirin shi, shi ma ka ya fasa shi da istawla. Istawla kamar suna cewa Allah ya je kenan ya zauna kan kujeran shi kenan. Kaga wannan kuma ba sami shi a wurin manzo Allah ba, ba samu a hadisi ba, kuma Allah kuma bai fassara ya ne shi yayi istiwa din ba. To still suwa suna sai kurin gaskiya a fahimtar sunna sun kuskure, domin abin da manzo Allah bai fassara ba a Qur'ani bai kai ka zo ka ce kai ka fassara ba. Kamar yanzu an samu wasu, ina ga ba ka yanke shi haka nan, eh, ai kafin ya kare.